A matsayinku na Hausawa, shin kuna iya furtan Hausa don haɗa jimlar Hausa cikin cikakkiyar Hausa? Ga ku Hausawa, ga waɗanda kuka yi maɗumi da Hausa Hausawa, amma su biɗi fassarar Hausar da kuka yi musu. To in ma har haka nan na. Matsayinku na Hausawa, ku fassara min abin da naka nuhi cikin sauƙaƙƙen harshe. Dan hadari ɗaya kai fagen ya wace shanyar sarki ya yi mata ɗai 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 ga fadawa tsaye tsangangan suna kallo, amma babu yadda sun ka iya da ikon Allah. Sannan kana iya sayan ta makkakka, ka biɗi bakuru, ka dake, ka ɗace wuri guda, ka yi ta matela ga ƙasa, kana tamna, kana suɗar yatsa. Sannan kuma ku duba ku gani duk hitinar da agga kuturu, duk sababi ne bai iya da tumbula ƙolallai duk yadda an kai. Sannan allura ga ta ƴar ƙarama amma ita ma ƙarhe ta. Sannan duk sababin zare ba shi taɓa ganin bayan allura. Shin wai ma tsaya, matsayinku na Hausawa kuna furomotin harshen Hausa ta yadda ya dace kamar yadda DCL Hausa ka yi? To in ma ba haka nan na ba, daga yau DCL Hausa ta zama abokiyar sauraron ku. Don wallahi suna furomotin harshen Hausa ta yadda Hausawa iri na ka iya hwana da harshen Hausa don ganowa mi a Hausar da suka nuhi. Wato akwai ban mamaki ta yadda za ka yi zaune-zaune, ka yi kwance-kwance kwancin kwana, ko ka yi ta matela ga ƙasa, ka ɗora ɗumi kana zuba kana ba wanda abba haushe labari, sai ka kai intaha ya ce walle shi bai gane ma abin da ka nuhi ba, bai gane abin da ka dosa ba. Ka yi mamaki ka ce yanzu duk ɗumin gada ni zuba ma a ce baka gane mi nika nuhi ba, to matsayinka na Bahaushe mi kaka nuhi da baka jin Hausar da nika yi ma? Ga ka Bahaushe, ga ni Bahaushe, ine ma Hausa, amma ka biɗi fassarar Hausar da na kai ma, wani irin sababi na, wani irin bala'i na ya kai ga haka? Ɗumi na wani kai da yaren Hausa, amma mutane na biɗa fassarar ɗumin da na kai musu, fi sabilillahi. Sunana Fauziya Abdullahi Jantulu. Ina taya ɗaukacin al'umma Hausawa murnar zagayowar ranar Hausa ta duniya.
DCL Hausa.